Tinubu, wanda ita ce irin ta farko da jihar Kano za ta ɗauki nauyin gudanarwa bisa jagorancin ofishin mai ba gwamna shawara akan harkokin wasanni da cigaban matasa da kuma sahalewar kuma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, inda jihohi 19 da birnin tarayya Abuja. Akalla muna sa ran kowace jiha ta zo da mutum 30. In kai 30 so 20, za ga arziki ya zo Kano. Wani zai sai da fiya wata, wani zai yi aboki, wani zai shiga Kantin Kwari ya sai shadda, wani zai shiga kasuwar Kurmi ya ce bari sai wani abu na al'ada da duk abin da ya kamata. Kuma mu ma za mu zagaya da su su gaya Kano take, ya gwamna yake tafi da ya zamantakewa su da al'ummar Kano. Wannan sai good development. Domin nan za mu je daga bakin mai girma sai makasudin shirya wannan gasa. Ya ce next month, baka saurara ba ne.
To, salamu alaikum. Ainihin 'yan jaridu da suke nan wajen, colleagues ɗina, manya-manyan mutanen da suke ɓangaren sport na Kano, mutanen da suke da office, sauran mutane da suka taru a nan wajen, barkanmu da yamma. A makasudin wannan taro shine wato wani kofi wanda aka yi shi don a haɗa kan matasa, wanda mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sa wa ofis ɗina, wato na advisor youth and sport, na cewa a haɗa kan jihohin Arewa guda 19 har da Abuja 20 kenan, a shigo cikin Kano domin a yi wasa na sada zumunci. Ƙarƙashin wannan wasa wanda aka sa masa Renewed Hope Cup, The Game Changer Tournament. Za a fara wannan wasa ne watan da za mu shiga insha Allah. Sannan kuma kamar yadda na riga na faɗa, wannan wasa ne ake don sada zumunci, don kuma karkato hankulan matasa ga barin duk wasu abubuwa na tada hankali ko na shaye-shaye da dai sauransu. Ya kasance wannan jihohi 19 sun taru, kuma ya kasance an ba wa matasa wani abu na magana da kalla da faɗa da nishaɗi, saboda muna hango cewa zaɓe ya kusa. Lokutan zaɓe ana samun abubuwa irin na tashi tashi hankula. To muna so wannan wasa ya zama wani hanya da zai haɗa kan mutanen Arewa su gane cewa a zaman lafiya ya fi komai. Sannan kuma daga cikin wannan wasanni da za a yi, akwai abubuwa da za a yi na nishaɗantarwa, akwai abubuwa da za a yi na ci gaba, akwai sababbin 'yan wasa da za a ɗauka daga ciki wanda ake cewa scouters. Za a zaɓo su da wasu ma waɗannan scouters daga ƙasar waje za su zo su sake samun damar da za su kalli 'yan wasan. Sannan kuma akwai kyaututtuka manya-manya, akwai kofi na farko da na biyu da na uku. Na farko kuɗin wannan kofi, kyautar da za su samu bayan kofi da za a ba su 10 miliyan ne, na biyu za a ba su 5 miliyan, na uku za a ba su 2 miliyan. Wannan duk an yi ne saboda a kwaɗaita wa matasa san dogaro da kai da kuma san hanyoyin ci gaba ta ɓangaren wasanni, ta ɓangaren motsa jiki da dai sauransu, ba ɓangaren faɗa ba da wasu abubuwa. Su wannan shine makasudin. Kuma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ko da yaushe yana son ganin ci gaban matasa da wato sanya matasa cikin annashuwa da jin daɗi, ya kasance ya amince a yi wannan abin a Kano ba tare da